Wani gari ne, kanat aminatan mutma'inna. Allah ya ce wannan alƙaryan tana zaune a cikin aminci da kuma natsuwa. Idan an ce aminci, shine ba wata barazana na tsaro. In an ce kuma natsatsiya, shine ba talauci ko kuma barazana na yunwa. Kanat aminatan mutma'inna, alƙarya ce amintacciya, natsatsiya. Ya atiha rizquha ragadan min kulli makanin. Allah ce arzikin wannan alƙaryan yana zuwa mata a sauƙi, min kulli makanin, ta kowane waje. Duk abin da suka taɓa arziki ne, duk abin da za su yi arziki ne. Ya atiha rizquha ragadan, Allah ya ce arzikin wannan alƙaryan yana zuwa a sauƙi, min kulli makanin, ta kowace fiska. Allah sai ce fa kafarat bi an'umillah, wannan alƙaryan sai ta kafirce ma ni'imomin Allah. Wannan gata, wannan ni'ima, wannan walwala, zaman lafiya da Allah ya bata, sai ta kafirce, sai aka tsunduma a cikin sabon Allah. Fa azaqa Allahu libasal ju'i wal kaufi, Allah sai ya ɗanɗana ma wannan alƙarya, ya mata riga da wando na yunwa da tashin hankali. Ina an zo wajen? Ba hasashe ba ne, alƙur'ani. Fa'azaƙa Allahu libasal ju'i, wannan alƙarya da Allah ya ba da labari, kanat aminatan mutma'inna, tana cikin aminci da natsuwa, ba tashin hankali, ana zaune cikin kwanciyar hankali, mutma'inna, kuma duk wanda yake zaune hankalinsa a kwance. Kasan za a iya samun aminci ba tashin hankali, amma kuma akwai talauci. To duka biyu Allah ya kore, ba tashin hankali, ba kuma kuncin rayuwa. Fa kafarat bi an'umillah, wannan alƙarya sai ta kafirce ma ni'imomin da Allah ya mata. Fa azaqaha Allahu libasal ju'i, Allah sai ya ɗanɗana mata tufa irin na yunwa, wal kaufi, da tsoro, aka tsunduma cikin rashin tsaro. Me yasa Allah haka ya faru? Yace bima kanu yasna'un, saboda munanan ayyukan da suke yi. Jama'a, ina mun ji? Ba inda zaka samu wata dabara a Qur'ani ko sunna wajen haka. Ga wata alƙarya can, laqad kana li saba'in fi maskanihim aya.
لقد كان لسبإ في مسكنهم آية، جنتان عن يمين وشمال، كلوا من رزق ربكم واشكروا له، بلدة طيبة ورب غفور. فأعرضوا فأرسلنا عليهم سيل العرم وبدلناهم بجنتيهم جنتين ذواتي أكل خمط وعسل، جنتين ذواتي أكل خمط وعسل وشيء من سدر قليل.
Zalika jazainahum bima kafaru.
ذلك جزيناهم بما كفروا وهل نجازي إلا الكفور.
Allah madaukakin sarki ya ce laqad kana li saba'in fi maskanihim aya. Allah ya ce ya kasance ga saba'awa, mutanen Saba'u, fi maskanihim, garinsu, wajen zamansu, aya. Allah ce garinsu kadai, Allah ya ce aya ce. Laqad kana li saba'in fi maskanihim aya. Allah ya ce hakika ya kasance ga saba'awa wajen zamansu, garinsu, alƙaryarsu, ita kadai alƙaryar, Allah ya ce aya ne. Kamar wani ne ya ce, Allah, meye ayar da yake cikin garinsu? Allah ya ce jannata ne an yaminin wa shimal, waɗansu tafka tafkan lambuna ne, gonaki ne, dama da hannun gari. Duk abin da ɗan adam ke buƙata ya rayu da shi, Allah ya sanya musu a cikin wannan gonakinsu, hagu da daman gari. Duk Abin da ɗan adam ke buƙata ya rayu. Saboda haka a cikin garin Saba'i za ka iya shekara in ka ga dama baka girka wani abu ba, sai dai lokacin bukatan ka ka ɗebi iyalanka, duk abin da kuke buƙata na ci Allah ya sauƙaƙe shi a cikin lambun nan. Gaɗe ta hannun dama, gaɗe ta hannun hagu, duk abin da suke buƙata an sauƙaƙe musu. Allah sai ya ce kulu min rizqi rabbikum, mutanen Saba'i ku ci arzikin Ubangijinku, washkuru la, sai dai ku yi godiya ma Allah, ku yi biyayya ma Allah. Baldatun tayyibatun, Allah ya ce gari ne da daɗa, garin da Allah ya ce da daɗi, ai garin da daɗi. Baldatun tayyibatun, Allah ya ce garin Saba'i, Allah ya ce gari ne da daɗa, wa rabbun gafur, kuma duk wanda ya laifi a garin in ya tuba Allah zai yafe mishi. Ka je ka ga sharhan da malamin tafsiri suka yi. Ruwa idan aka zubar don kar su samu kwatami, ƙasa sai ta tsotse, ba a da bukatan sauro, ba a da bukatan wani abu da zai cutar da lafiyarsu komai. To garin da Allah ya ce daddada kuma a samu sauro? Allah ne ya ce baldatun tayyiba, gari ne mai daɗi, gari ne kyakkyawan gari, wa rabbun gafur. Ku ji sai Allah ya ce fa'aradu, sai suka bijire ganin wannan ni'iman, sai suka tsunduma a kafirci da sabon Allah. Allah ya ce fa'aradu, da suka bijire, suka juya baya, suka kauce ma hanya, fa arsalna alaihim sailal arimi, Allah ya ce sai muka aiko musu da ambaliyan dam ɗin Arim. Dama suna da wani babban madatsa, wani babban dam wadda shi yake shayar da waɗannan lambuna. Allah ce sai muka fasa dam ɗin, sai aka yi ambaliya, dam sai ya ci gari, dam sai ya ci gonaki. Bayan ruwa ya tsaya, wa baddalnahum bi jannatayhim jannatayn, Allah ce sai muka canza musu waɗancan gonaki guda biyu da suke da shi, wadda rayuwarsu da walwalarsu duka tana ciki, sai muka canza musu da waɗansu sabbin gonaki guda biyu, zawatai ukulin, wadda suke da ɗan abin taɓawa ba mai yawa ba, kamɗin alkam shine irin yalo da gauta, wa athlin, da irin abubuwan ci masu ɗan tsami, wa shay'in min sidirin qalil, da ɗan magariya kaɗan. Yanzu kowa sai ya fita nema ko ba sai ya fita ba? Sai ya fita. Da aka yi ambaliya, ruwa ya zo ya ci gonaki, da aka tashi duba me ya saura kawai sai aka ga abin da ya rage a gonakin nan daga irin yalo da gauta, shi ma ɗan kaɗan, don Allah ce zawatai ukulin, ɗan abin taɓawa, kamɗin wa aflin, da irin su tsamiya, wa shay'in min sidirin qalil, da magariya yar kaɗan. Allah me yasa haka ya faru? Yace zalika jazainahum bima kafaru, sakamakon da na musu akan kafirce mini. Wa hal nujazi illa al-kafur, Allah ce ba abin da nake saka wa yan butulci da kafirce ma Allah. Allah ce sai haka. Jama'a kuna ji? Duk wannan labarin a Qur'ani yake. Duk wani calculation, duk wani calculation na farko dai kai da duniyan nan duniyan Allah ne. Na rantse da Allah ƙarya ne a more ta ba a bi Allah ba. Ƙarya ne a more ta ba a bi Allah ba.
Kada ku manta, ku yi subscribe, ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.